العباد عبادة إلى الله إنسا وجنا وملكا، أأقل العقلاء أقلا بدءا وعودة، أتقل أتقياء حسا ومعنى، أصدقي وأزلقي وأفصحي وأكمل وأتم وأشره وأبين من يمشي على الأرض لهجته، نبينا ورسولنا وشفيعنا وحبيبنا وملاذنا ودليلنا إلى ربنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آل بيته الأخيار وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa jama'ar musulmi, bil aqassi ku da Ubangiji Allah ya ƙaddara halartowanku wannan zawiya tamu mai alkhairi mai albarka a wannan la'asariyar ta yau, da kuma ku da muke tare da ku ta tsanin kafafen watsa labarai kowace safiya tun farkon Ramadana 8 zuwa 9 muna tare da ku a gidan rediyo Albarka Bauchi. Kowace ƙarfe 11 dare muna tare da ku a gidan rediyon tarayya Federal Club FM Bauchi. Kowace 12 dare kuma muna tare da ku a BRC2 uwa maba da mama, da kuma ku jama'anmu na social media, kowanne da sunan shi da darajojin da Allah ya mashi. Ina fara mana da gaisuwar addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yau ma Ubangijin da allazi biyadihi malakutu kulli shay'in ya kaddara mun shigo la'asariyar Asabat, kuma la'asariyar ita ce ta ba mu kirgen la'asariya ta biyu a goman ƙarshe, kuma la'asariya ta 22 a lissafin watan gaba ɗaya. Abinda hali ke gwadawa zuwa rana ya ta yau, ko a ce watan zai cika zuwa rana ya ta yau ana azumin ƙarshe. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina so in ce da ya kwana 8 nan gaba abinda ake ce mu ayyamu Ramadana sun shuɗe, sai kuma yawan rai, sai nisan kwana. To muna so mu ce mu ƙara mai da hankali akan mai da hankalin da muka faro tun daga farkon watan. To yanzu kuma sai a ƙara ɗamara, a ƙara kuma yunƙuri, kuma a sa ikilasi a yi don Allah. La'asariya ta 22 ga watan tara musulunci, hijira shekara 1400 da shekara 43. Mun dawo za mu ɗora daga yadda jiya Allah ya kaddara muka tsaya cikin wannan aiki mai wahala, aikin da hadisi fararre marashin sani rarrauna zai yi magana ya gaya wa bayan Allah abin da Allah ya faɗa. Wannan aiki akwai hatsari mai tarin yawa in ba a dace ba. Allah ya kaddara mu dace.
Amin.
Akwai kuma alheri da rahama da gafara mai tarin yawa in aka samu muwafaka. Allah Ubangiji ya sa mu akan muwafaka.
Amin.
Amin fa amin summa amin ya ilahal alamin. Jiya mai mana karatu Alaramma Malam Abubakar Muhammadu Amin ya karanta mana aya ta 127 a cikin sura ta 3 cikin tartibi suwar Qur'ani. In aka faro kirgan Qur'ani daga sama ana saukowa. Sura ta 3 ita ce suratu Ali Imrana. Kuma alhamdulillahi rabbil alamina, yanzu kuma zai karanta mana aya ta 128 mai fassara bi quwwatillahi wa hauli. Bismillah akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kafin mu je ga fassara, muna farawa da istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ɗauran ɗaya daga cikin baffanuna a unguwan Gwallaga, Baffa Malam Ɗanladi. Yanzu haka yana wuninsa na farko a cikin kabari. Kuma Allah Ubangiji muna roƙo ya yi masa gafara, ya ji ƙayinsa. Kuma Allah Ubangiji ya ba wa dukkan wadda rashin ya shafe su, Allah ya ba su haƙuri. Mu ɗin ma da muke tafe, Allah ya rabotar da mu cika da imani. Wa min janibin kuma Allah yau ma ya sake kawo mana maziyarci daga cikin idandunan al'amarin ma'aiki na ƙwaryan Bauchi, Annabi alaihi salatu wassalamu, shine al'akul fadil, ɗan uwa Malam Muhammadu Nasiru Musa Sudani, madahun Annabi na wannan masarauta. Kabbaran ta kasa. Amma kuma Annabi bakin kirarin manzo kuma alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah. Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci, muna ce maka dai ji a jikinsa zai gani. Wai manya su kura tun kina ciki kakanni sun ja miki bakin jini. Ba zan ba kura, ai ba kowace kura ce ta cinye maka ɗa ba, amma da ta bullo sai sanda ga ta nan. Haka ne ba? Ita alamaran nan ne ta fara bi anguwar. Menene ya biyo baya? Wani kakanta ko kakarta ko ya gana ko gugu kawu ko babba ya yi ta'adi. Da haka yanzu kawai ba wani hisabi, ko ita ce ko ba a zuwa ta bace, manya su kura dai kawai za kullum a cikin gudu ake. To haka ne wannan kafirin ya ja mu zuriyansa. Har yanzu nan ana gane haulansa da ba su rayuwa da haƙora a bakin. In wannan ce kawai fansa ka kau da azaban kiyama, yaya? Bai ɗanɗana ba? Lokacin da aka yi ma'aiki wannan ta'addancin, ya ga jini na kwaranyowa daga cikin gashin nan nasa mai ƙyalƙyali. Wato gashi ne dark, amma kuma sai yana ba da ƙyalƙyali kamar ana yayyafin ruwa. Shi yakan yi kum ne saboda mu koyi yadda ake kum, amma ba gashinsa da take goyuwa a bayan wata ba. Wannan sai mu da ku masu gashi da ake ce ma wai kan kuda. Akaramakallahu, inna lillahi, akaramakallahu. Marhaba, marhaba, akaramakallahu. Ga babban yayanmu daga gidan kuma kakanmu Malam Ahmadu Magini, wanda kuma su ne suke riƙe da makarantar yanzu. Akaramakallahu, muna marhaba. Allah ya ƙara girma. Wannan yana nuna kenan manzo Allah na musamman ne. Ka duba shekaran Uhud, hijira da shekara 3 fa aka yi Uhud, annabta da shekara 15 daidai, amma har yau ɗin nan annabi na ɗaukan fansa a zuriyar wannan mutum. To lokacin ma'aiki jinin ya kwaranya, shine sai yake ce, yaya za a yi jama'a su rabauta sun yi ma fuskan annabinsu lalle da jini, shi kuma kiransu yake yi su tsira, su kuma abin da za su saka mar kenan. Yana cikin wato ta'ajibin wannan ta'addanci kuma ya haɗu da shiga aljanna. Kaifa yahdillahu qauman khadabu ko shajju wajha nabiyihim bidan. Da ya faɗi wannan, Allah Ubangiji kuma sai ya shigo, sai ce kar ya kuma faɗa. Shi akwai wanda Allah ya musu arzikin da su gyaru ne a cikin 'yan ta'addan Uhudun, da su musulunta, da su ɗau tuta, su taya ma'aiki tabligi na sauran tabligin shekara 7. To da Ubangiji ya jinkirta annabi ya musu baki, gafarta malam, to ba su da rabo, an kulle musu ƙofa. To Allah sai ya shigo, kuma haka Allah yake yi. In dai Allah yana so bayi su tsira, to sai ya rarrashi annabi.
In kuma yana so bayi su yi bone, to sai ya kauda annabi ya ce zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida. To in Allah ce zarni ya Rasulullah, fita ka ƙyale ni, ni da wanda na murmura shi shi ɗayansa, to nan kuma bawa ya kaɗe. Eh wal ai kuma wannan ta sai dai a shi da bala'i dubu dubu. Dama annabi ne in ya sa baki halara take hucewa, to an ce masa ya huta yau. Allah ya ce au ya tuba alaihi, ya jakada na zuwa gaba, ko Allah ya musu arziki ya ba su musulunci su tuba, su dawo suna sallah a bayanka, suna ɗaukan makami, suna gadinka su ga mai taɓa ka. Ka saka Allah ya ci yaƙin duk wanda suke neman annabi su kashe shi, suka da kuma su ne horrasu da makami, suna duba waye wanda kwanansa ya ƙare, haɗiyarsa na tuwo ko shinkafa ko ruwa ya ƙare, waye wanda yake so matayensa su zama matayen wani namiji, ‘ya'ya su shiga maraici, suna so ya zo ya taɓa Muhammad. Da kuma su ne masu neman su taɓa shi. Allah sai ya canza. Haka ne Allah ya ba annabi haƙuri, ya ce ko ya karɓi tubansu zamanto sun musulunta, au yu'adhibahum, ko kuma Ubangiji ya ɗauka fansa abin da aka maka ɗin, shi Allah ya fusata ya ci gaba da musu narkon azaba. Fa innahum zalimuna, dan tabbas su ɗin sun yi zalunci. Malam, zubar da jinin kowane annabi ma malam bala'in bata kai bala'i ba, balle limamin annabawa. Fa innahum zalimuna, tabbas su ɗin sun yi zalunci. Amma duk ɗan da ya mutu a Uhud, ko da takobin ma'aiki ko da takobin wani ma'aiki, magana auya tuba alayhim babu, sai dai auyu azibahum. Amma wanda suka tsira da numfashi daga baya, wasunsu Allah ya musu kyautar musulunci, suka yi me? Sai suka musulunci. Na gaya man ɗazu, wannan ayar tana sanfaifa mazukatan wanda suke yin kutse mahallaran Ubangiji. Ka san ba wanda ya yi magana da shi sai manzan Allah sallallahu Amma in ka duba maganan da mu ake, alkhitabu lin nabi wal muradu bihi ummatu.
Sallallahu alaihi wa
Ummatu. Bari mu ɗauko nan kusa, ba kusa a daraja ba, kusa a tarihi, a zamani, Shekul Islami Uthman bin Muhammad bin Fodi, tagammadahu Allah bi rahmatihi wa radiyallahu anhu wa anna ba'dahu amin. Yana ba da karatu, sai wani da mummunan sutura kuma ɗauke da mummunan sifan da bai gwada akwai shiriya ba, bai gwada addini ba, da ya zo ya wuce, Shehu na ba da karatu, har ya yi nisa, Shehu sai ya tashi a tsaye, ya ce maɗauka ilimi duka ku bi nan, wani ya wuce mai siffa kaza, mai gashi iri kaza, mai sutura kaza, ku je ku tsaye da shi, ku ce don girman Allah ya tsaya, ga Usmanu zai zo zai magana. Dan ka san ribatan da su sadar suka yi da laisa laka min al-amri shay'un. Ba wai annabi aka zaga ba yanda su gauga'u suke faɗa. An tauna tsakuwa ne, saboda ita aya kuma ta san fiƙa da turmi ba wajen rayuwar aya ba, wajen ƙare ma aya ajali ne. Da haka wannan karatun na jikin su Shehu Usman ɗan Fodiyo radiyallahu anhu. Aka ja aka tsaye da saurayi. Shehu da ya zo kawai sai ya kwanta a ƙasa. Ya ce ma saurayin, ka ɗauko ƙafanka ka tattaka fuskan Usmanu. Ha? Mamakin saurayi da ‘yan rakiya suna ga mamaki.
Na tsaye, ya ce ka sa ƙafa ka tattaka kumatun Usman. Usmanu ya yi kutse zai shiga tsakaninka da Allah, amma Allah ya ankarar da ni. Sanda ka wuce nan sai na ji a raina kai ba shirye ba ne, ni ne shirye. A raina na ji, to amma da ke ina da rabo sai na tuna kuma Usmanun ya ga yadda ya ƙare ne da numfashin ƙarshe. Shi wannan ɗin mai alama lakan an ga yadda ya mutu ne. Ya ce to yanzu na gane shi ɗin na kore shi, amma ka tattaka mun kuma saboda nan gaba na yi fama da kai. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu laysa laka min al-amri shay'un. Saurayi ya gagara taka kuma tun mujaddadi, kuma tun ba zai taku ba gaskiyar magana. Sai ya ce to yanzu menene bayan ban iya taka kuma tun ba? Ya ce to ka yafe ni, na munanta ma zato, na nisanta ka da rahama, na kusata ka da azaba, kuma ba ni na yi ka ba. Ka ce ka yafe. Malam saurayi ya ce ya yafe. To malam ai yafiyar ce za ta yi, amma taka kuncin mujaddadi gafarta malam. Amma me muke so mu ɗauka ne yadda su Shehu wannan ayan ta yi musu mene? Ta yi musu garan bawul, suka gane Allah Allah ne, bawa bawa. In ce yau ne kake shirye, to nan da sakan ɗaya baka da garari. In ce yau ne wani irin ke halakakke, nan da sakan ɗaya na iya dacewa ya ɗauki kina aljanna ya wuce aljanna. Za ka muke cewa fa innahum zalimuna, ai hakika su ɗin sun yi zalunci. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'ar musulmi, wannan su ne bayan da suka shafi wannan ayar ta 128 cikin sura ta 3, suratu Ali Imran, gwargwadon lokaci kuma gwargwadon abin da aka fahimta. Allah sa mun dace. Muna nan a farfajiyan gidan Sayyidi Abdullahi da Sayyidatuna Amina alaihi assalam. Ƙoƙarinmu na mu yi aikin lada, mu samu mu tsira, amma ba mu zo mu yi wa jahannama da jahim da sakara da laza da hawiya da hudama da wailu da gayu da sa'ira mu musu kutse mu hana su kalacen su ba, ba mu isa ba. Amma Allah ya shaida dai da aka yi farmaki kan wa'annan dattijan numfashin bai kare ba, mun yi abin da za mu shi ne ba ana kiransa ɗauki. Mun faɗa mun ce daga cikin hatsarin akwai mutum shi da kankin kansa kawai ya hukunta wa nasi matsaya, kuma ma'a kaunihi qalilal bida'ati lughatan wasila. Muka ce ita ma bala'i ce mai zaman kanta. Ke mun ɗauko hadisi wanda Abu Hasan al-Mawardi, wanda muka ce tun hijira shekara 400 da shekara 50 su Mawardi har sun shigo duniya har sun koma ga ubangijinsu. Muka ce a mujalladi na 6 na tafsirinsa an-Nukat ya kawo asari, manzo Allah ya faɗi maganar saubaihi amma na nufin amalaihi. Kaga mu kuma saubu da mu da ku ɗan alif ainun gabal wawu zali bai alif balewa lallamu haskeri, mun ɗauka saubu da siyabu kawai tufafi. To sai gashi annabi ya faɗa saubaihi amma na nufin amalaihi, aiki yake nufi ba saubu. To yau kuma ga wata al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun yi tarayya cikin wannan riwayar. Manzo yake gaya wa sahabbai ya ce wa ra'aytun nasa wa alaihim thiyabun minha ma yablughu thadaya wa minha ma duna zalik Wa ra'aytu Umar ibn al-Khattab wa alayhi izarun yajuru. Ita ma wannan ko ta zama kanwanta jiya ko ta zama dadanta, daga cikin haɗarorin da muke ankarar da ‘yan uwanmu ƙananun ɗaliban ilimi cewa in annabi ya magana, Larabawa ma magana tana rikice musu, sai sun dawo ya ba da shari. To ga irin ta nan cikin wannan sahihai guda biyu, manzo da yake ga sahabbansa yake ce an ta da kiyama, an nuna mun an ta da kiyama. Yace to sai na ga wasu mutane jikinsu ɗauke da tufafi, wa ra'aytun nasa wa alaihim siyabun, wawul hali, alhali jikinsu akwai suturu. Minha, daga cikin suturun jikin wani, ma yablughu sadaya, akwai wanda ya kawo masa kan nonnansa, wato kan kirjinsa. Wa minha ma duna zalik, akwai kuma tufafinsa bai hawo ya hawo kan kirjinsa. Me ya faɗa? Siyabo alayhim siyabo. Yace wa ra'aytu Umar ibn al-Khattab, ya ce kawai ina ta duba mutane ana wucewa, sai na ga Umar dan Khattab, wato yana nufin Sayyidina Umar kenan, Allah kara mashi yadda. Sai na gan shi wa alaihi, akan jikinsa izarun, akwai gyapto ya juruhu har na jan kasa. Manzo yana yin shuru, sai kwanyan sahabbai suka gane madalulin wannan hadisin daban kuma zahirin daban. Dama akwai zahiru sunna, dalilu sunna, tambihu sunna. To yanzu kenan suka ci a kiyama mutane da suturu suna muru har da gefto na jan ƙasa. Kafin manzo a tashi daga makarantar sai suka mayar mara fassara kawai, suka ce fama awwalta zalika ya Rasulallahi, wannan hadisin me fassaran da kake so mu gane a ciki? Suna nufin ba su san yaren siyabu tufafi ba ne? Amma saboda idan ya yi magana su ma Larabawan maganar takan ƙoƙari su, to gara tun ba a gusa ba su nema ma kansu wato mafita a wajen malamin makarantar kawai, kada su ba ma mafhumin, su ba hadisin mafhumin da kuma ashe ba haka ba. Sai tambaya ta yi amfani, suka ce mecece ma'ana ko fassarar siyabun ɗin nan da izaru Umar allazi yajuruhunna, mecece? Sai ya ce addini, addini nake ne. Na ga mutane a kiyama an tada su da addininsu, amma sai ya ce wa alaihim siyabu, addini. Wani addininsa ya hau tun daga digadigansa ya zo kan nononsa, wani kuma bai kai haka ba, wani kuma bai kai haka ba. Sai na Umaru kuma da yake an yi addini kuma an sa takobi, an sa bayin Allah sun shiga taitayinsu. A nan dai Afirka ta Yamma in ka ga mutum na sallah, gafata malam, kar ma ka tambaya, kakan kakan mutumin takobin sai na mace ta yi gyara. Baƙaƙen fata dewa a shekaru 10 da wata 5 da kwana 15 ɗin kalifancinsa bai zauna ba. La ilaha illallah ake talle, ka karɓa ka zanna lafiya. Annabi ya bayyana, ƙarya ta ƙare, ko ku musulunta ko ku sa rana a zuwa yaki. Da haka ya cinye wannan shekaru. Da haka kenan tufafinsa sai zama ashe addininsa ya juruhu ya yalwata har na jan ƙasa. To inda ce wani bai yi Kunan bakin wake ya ce fa ma awwalta, menene ka fassara, me ka dunkula jikin ma'anar wa alayhim thiyabun? Idan mu da ku muka zo sai mu ce annabi ya ce a kiyama wasu za su tashi akwai wando a jikinsu, kaga daga kafa zuwa cibiya, sannan kuma akwai 'yan shara ko aka fiyar. Yan je kiyama annabi ya ce ina na gama, kuma gashi ba a tuba a lahira ba. Ina gaya mana babban hatsari shine a lahira ba a tuba, karɓan sa ko sa wallahi tallahi ba zan sake ba. To ina ma ina zarafin ka saken ma, wallahi in an sallame ni wallahi dan gyaru. Ai ka bar gun da zaka gyaru ka. To a jumlatance dai nan ma mun samu kalmar wa alaihim thiyabun, mun samu cewa ya kasance na Umaru alaihi izaru yajruhu, amma ma'anan addini. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Gaba ta gaba na gaya mana ne kan filin kiyama a ce ɗan adam bai da matsala, ya tsallake iyayensa lafiya, ba su bin su haƙƙi, matan shi lafiya, ƴaƴan shi, malaman shi, duka bai cuci makwabta ba, amma annabi zai nemi haƙƙin mutuncin furfuran babansa da mamansa a gun wannan mutumin. Na tambaye ku na ce bala'in ƙarama ce? Wa zai yi tsaye ya ce Allah ya kori kes ɗin? To kenan nake gaya mana tsakaninmu da annabi kafin mu mutu ya zama bamu da matsala. Duk wanda ya zo kaga a kan annabi yake jira, malam ba aljanna zai kai ba. Ka yi haƙuri ku raba tafiya, wataƙila gara shi ya san me ake turo mashi, shi sa ma ya kuma shaddan jikinsa wanki 10 ake ba ta canzuwa, taka kuma wankin farko zai kauce ta giya kana ci giya, ashe ita ce. Ka fara kunkuni, barayi sun addabe mu a unguwa, kaga bai ne kenya ta alhaji, ai wa'in nan din ne ai. To arini ne na karofi. To malam baka koshi ba a Najeriya ka sayo, baka sa da irin ta mai kiran ƙauna alakan ba, kuma a lahira ga guduma, abun bai ma yawa ba. Ba za ka kin anan ka ja layi, annabi ne kaɗai abun nema, shine hadafi, shine alamin da in yace Allah ya ji da ka ayyada. Amma duk ɗan da annabi ya kore wa imani, malam babu annabin da zai ma shaida kai ka aljanna ba, amma yi annabi mun balle aiko shi. To sai muka ce kuma za mu yi magana, shin ƙur'ani ya yi muwafaƙa mu wa'ancan ruwayoyin? To duk karatun da ya zo ƙur'ani ya gagara karɓansa, za ka ta malam ka ajiye haka manya su. Al'imamu Maliki bunu Anas bunu Malik bunu Abi Amirin al-Asbahi Abu Abdullahi Madani, wanda hijira shekara 179 aka butuna shi a Madina. Akwai hadisin da ya yi doka kar a kawo zawiyarsa ko ya karantar ko a tambaya ce, amma ba ƙaryatawa ya yi ba, shubuhan da ke ciki don ya ceci 'yan baya. Shine hadisin nan kudusi, inna Allaha khalaqa adama ala suratihi, ala suratihi. Wannan ha'u damirin maimakon ya zamanto a'idun ila adama, to sai aka bace a'idun ila Allah. Maimakon hadisin ya bada ma'anai Allah ya halicci annabi Adam a irin suran shi Adam, to sai ahlul ahwa'i wal ashbahi da almujassima sai suka fara ce kun gani ko halittar jikin Adamu haka halittar Allah. Ba shi ya ce inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, suka hawwala, alhali kuma ad-damiru yurja'u ila aqrabi mazkurin, haka masu nahawu suka faɗa, Allah saka musu. Shi aka ki sai aka mai shi ila abadi mazkurin, sai aka wuce Adam sai aka ce tunda Allah inna Allah khalaqa Adama, to hi din suka ce damirin Allah. Al-Imam Malik ya ga abinda kawai zan ya ceci yan baya shine yayi dokan karanta hadisin a nan zawiya.
Yace ko ka zo in karanta ma ko ka zo tambaya. Me ya tare? Halakan da ake tsoro gafarta ma. To in dai sa Imam Maliki ma masu jari sun ga dole su dakatar da karantar da wani magana saboda gauga'u yan baya kada su zo su halaka. To yaya kai ɗan kai ɗan ni ɗin nan? Zaka muke cewa Alƙur'ani alif lam mim zalikal kitabu la raiba. To ga abin da Qur'ani kuma ya magantu zai hisabi wa Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, kuma hisabin da babu ɗan da zai kankare, kuma shine abin da zai dace da murnan da za a sa wa Annabi gida. Duk wanda ka sani ko mai hauka na yawo, malam ka tsare shi, ce kai abun ya ma yawa, ga ka da hauka, ga shi kuma babanka ɗan uta ne. Abin da zai gaya maka ya karɓi na farkon, ba zai ja da kai akan wannan, amma dai gwada maka ya san mutuncin baban. Ko ka ji ya ce tab za a mutu a unguwan nan yau, hauka ta yi me? Ka tashi ka yi me? Ka nisanta mar baba daga azaba. Sai aka ce annabi ne ya faɗa iyayen kowa. Malam sai ku ƙirga mana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Sadaqallahu azim. Bismillahir rahmanir rahim. Zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun. Sadaqallahu al-azim. Bismillahir rahmanir rahim. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزي. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكره وما كنا ظالمين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان Ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami Allahi fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khayfi ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakazzabuhu fa'akadhahumul azabu wa hum zalimun. Sadaqallahu. Wa'innan ayoyin su babu da ifu ciki, babu shazu, babu mawdu'u, babu munqati'u. Wahayu wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi. Wa'innan ayoyin su ne za su isa dukkan hadisan duniya da a ba ma isnadin ƙarfin tirelan kwalli. Allah gafarta mana. Kwalli a loda kwalli cikin tirela a ce ƙarfin isnadin kenan. Matanin kuma ya tsarkaka, duk wanda suka faɗa a tantance su. Malam, aya ɗaya zai shafi hadisin daga aiki gaba ɗaya. Zaka ba a yin muwafaƙa wani a musguna manzo Allah. Ba a yin muwafaƙa ma malantan wani matukan da a kusa ta manzo Allah. Zaka muna faɗa duk hadisan da ƙarfinsu rashin ƙarfinsu su yi zamansu, mu ba za mu gushe ba muna faɗa yadda ƙur'ani ya ce akwai mafita ga waɗanda ma ba su haifa mu duniya wani annabi ba ma, amma saboda risalan ba ta riske su ba, Allah ya ce akwai mafita ga ayoyin nan. To ya kuma wanda suka yankashe, wanda shi ne kuma nabiyyun rahamati al-mab'uth bir rahmati ila kafatin nasi, sannan su kuma a wayi gari ba sa da rabo a jikin wa'innan afuwan wa'innan ayoyi. Allah gafarta malam, abin da ya rage wanda na gaba zai shiga yau ba, amma za mu fara buɗawa tun daga yanzu. Gobe zaman da za mu yi a nan, za mu ƙirga ne, ku za ku taya ni ƙirge. In na gama ƙirgen kuma sai ku tambaye ku ko kuna da wani wanda shi ma hakan ne. Majalisin tafsirin gobe saƙonnin kenan, don za mu rufe wannan chapter kuma za mu koma chapter haƙƙin Alƙur'ani da haƙƙin ƙura'un Ƙur'ani. Kuma da mu yi ma al'umma gobe in muna raye, ko in ce saƙon zai fara ɗoruwa har zuwa katama, masu ma Ƙur'ani ganin ba ilimin zamani ba ne. Har ma mutum ya ce maka wannan yaran dole ne mu zo nan mu haɗa musu da ilimin zamani. Wato shi a maganar da yake yi, Ƙur'ani shi ba gidaje ne, shi zamani ya ƙwace mar saboda ya jahilci me Allah ya kunsa. Ai babu wani zamani face Ubangiji shine zamani, kuma wannan Ƙur'ani sifan Ubangiji ne, kuma duk duniya ba ilimin da ba cikin Ƙur'ani. Wadda in Allah ya sa mu za mu katama, za mu koma kuma gida a matsayin mu na garada. Kuma dama na gaya mana cewa mintoci 5 da suka saura za mu roƙi shi madahu mai martaba Sarkin Bauchi zai zo ya hau wannan kujera da aka saba yi wa kowane bako. Zai zo shi kuma in ya mana jawabi sai mu roƙe shi sai rufe mana da addu'a darajar hidimta wanda maƙogoransa ke yi wajen yabon Sayyidul Wara da iyayen Sayyidul Wara da matan Sayyidul Wara da ƴaƴan Sayyidul Wara. Da haka muna ce madawin Bauchi bismillah, Allah ya albarka.
Allah shiga
Don Allah Ai mintocin sun ƙare, mintocin sun ƙare.
Allah shiga.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد الفاتح الخاتم حق قدره ومقداره العظيم. شيخ شيخ الكبير مربي مشربي wanda muke alfahari da shi a wannan gari namu mai albarka, muke godiya wa Allah da ya azurta wannan gari namu da irinsu, wanda duk inda ka same shi na majalisi, to majalisinsa lokacin da yake ɗiba kashi 100, to kashi kusan 90 yana tafiya ne a janibin girmama ƙadarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa. Babu abin da masoyin annabi yake jin daɗi kamar samu kanshi a inda duka yake, ya zama abin da ake magana shi ne girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina godiya da wannan karamci da yi, wato bayan da za a yi ki saboda ya mai da ni cikin babban bango Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, madogara wanda yake duk inda su annabi yake da an haɗa shi da annabi sai ya ba shi sauran uzuri. Wannan shi yasa na yadda na zauna a wannan kujera. Zai iya yi tara da Allah, amma sai ya ki saboda Allah gafurur rahim ne. A janibinsa yana iya afuwa ko, amma abin da ya shafi janibin annabi to Allah ba a sulhu da shi. Wannan shi yasa da an taɓa janibin annabi ba ma da zuwa. Da haka yana haɗa da ma'aiki sai na ni ba na da sauran ja. Wannan shi ne dalilin da ya sa na yadda zauna a wannan kujera, amma ba kujera irin na waje, kujera ne irin tasu ta shehunan malamai wanda suke shayar da mu ilimi, ilimomi daban-daban, kuma suke shayar da mu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya saka mishi da mafi alkhairi. Allah ƙara masa lafiya. Allah ya ja mana kwanansa. Allah ya yawaita mana irin su. Wannan zawiya ne albarka tunda aka shiga azumi nake ta shauƙi zo ko da sau ɗaya ni ma in samu albarka wannan zawiya. A ribatu da irin karantarwa da ake a wannan zawiya, musamman a wannan wata da alfarma na Ramadan da ake tafsiri. To Allah bai ba ni iko ba sai yau a wannan asaliya. Amma ina godiya wa Allah da Allah ya kaddara watan da bai kare ba na samu kai na halarci wannan makaranta. Domin wannan zama da muka yi na wannan asaliya, Allah shi ya san yadda nake ji a zuciyana, san abubuwan da na ƙaru da su da abubuwan da na ji, musamman a karatu da aka yi na ƙarshe wanda ake fito da janibin girman maludan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da malam ya fito mana da ayoyi daga Alƙur'ani wanda suke barranta wato halaka ga wa iyayen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma dama mu irin wannan ma magana ba ma so ma mu ji ana yin shi, amma idan malaman mu suna faɗa mana muna ƙara samun nutsuwa da yaƙini. Wannan shi yasa muna godiya dukkan kadimai wanda suke hidima a wannan majalisi, wannan karatu da ake gudanarwa a wannan wata. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Wannan wata da alfarma muna roƙon Allah ya karɓi dukkan ibadun mu da muke a ciki, ya haɗa mu da dukkan alkhairin da ke ciki, ya datar da mu, ya karɓi dukkan ibadun mu alfarma Annabi Muhammadu. Ya datar da mu dukkan alkhairori da ake samu, ya datar da mu cikin bayansa da yake saukarwa dukkan alkhairi, rahamarsa da gafararsa da arzikinsa. Allah kuma ya datar da mu da darajar da yake mafi girman darajar da qadari. Allah ba mu iko azumta dukkan ranaku wata cikin ƙoshin lafiya da ƙaruwar imani da ƙaruwar arziki. Na roƙon Allah ya riskar da mu watan Ramadan da shekaru masu yawa nan gaba cikin rayuwa lafiyayyu masu imani, kuma ba mu iko azumta su cikin ƙoshin lafiya da ƙaruwar arziki da ƙaruwar imani. Saboda kadar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya malam, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ja mana kwanansa. Allah ya ja mana kwanansa. Allah ya yawaita mana irinsu. Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin su. Malam bisa umarninsa ya ce mu yi addu'a. To ba dan mun kai ba dai za mu yi addu'a saboda neman tabarruki da kuma biyayya ga shugabanni. Salatu wa annabi sallallahu alaihi wasallam.
Addu'ar a ɗan mana ɗan baiti kaɗan na madahudin nan mana mu samu albarka. A ɗan mana madahu kaɗan.
Yawa ga da bai cika kamar kullum, ina shirye kamar ƙararrawa kilin, ina kallon nawa ne gidan kullum, a gane ba wani kamar satin asalin. Shi ne yake saman asalin dukkanin asali habibu jalilin, mai cikar kadari mafi cikar aqlin, shi ilahu yake ta ambata kullum, in ya mai da duhun dare zan rana.
Yantacce gudan da ba a mai kara, shi kaɗai ya yi cikar cikar da ba saura, kadai aka cika aka yi mai gyara, shi da ke ambata kullum gurin hira. Gaishe ka mai dubin tsira, duk mukamai ala hukunka ya tara, kai ya baiwa ceto a ran tsira. Dole in ƙara cika in ƙara ban kaura, ni nake da abin faɗi a nan nuna.
Wata bayar Allah tana neman ita ma ta sa addu'a, ta roƙi malam ta sa addu'a da yaronta, yan uwa musu.
Salatul Fati ƙafa uku. Dukkan bukatun mu da wannan mata ta turo ta ma'ana da bukatun Allah ya biya mata, biya mana gaba ɗaya. Ya gafarta mana zunuban. Allah ya kuma magabatan mu, iyayenmu da malamanmu da ƴan uwan musulmi da suka gabata, Allah ya kyauta namu bayan tasu. Kuma malam Allah ya masa wafati da ɗan ladi na ƙwallon, Allah ya da rahama gare shi. Dukkan uwan musulmi da suka tafi a wannan wata da gabanin su, Allah Ubangiji da rahama gare su. Allah ya kyauta namu bayan nasu. Allah ba wa lafiya lafiya da zama lafiya. Marasa lafiya mu Allah ba su lafiya. Marasa lafiya mu Allah ƙara mana lafiya. Allah kare mana mutunci. Allah ya roƙi arziki. Allah ya mana albarka da mu da zuriyar mu gaba ɗaya. Albarka rahama ga hannun mu ga masu wa ba su كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد على ما أنعمت كثيرا. لك الحمد كل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد رضيت. وصلى الله وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا المصيبة الواحد وأكرمنا بنور الليل. اللهم افتح علينا أبواب فضلك ويسر علينا خزائن رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ذا العالم وزدنا علما وحلما وعلما وفهما على قراءة كتابك الكريم بحقك العظيم. وأعطى رسول الله معمول في النور لا يؤودك حفظها مقيت كل القوت قرب رسول فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. سبحان الله بينكم وبين الذين عاديتم من مودة والله قدير والله غفور رحيم. فاتحة مع صلاة الفاتح. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانه لا شريك له. لا إله إلا الله إن هذا لرزقنا وما له الله خير الرازقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Daga nan Albarka Rediyo akan mita 97.5 aka saurari tafsirin Alkur'ani mai girma daga zawiyar Sheikh Kabiru Arabi da ke kan hanyar Gombe nan cikin garin Bauchi, wanda Alaramma Abubakar Aminu Jabaki Sheikh Kabiru Arabi ya fassara. A kasance tare da mu da misalin ƙarfe 8 na safiyar gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu agogo muna cewa ƙarfe 9 saura minti 5. Da misalin ƙarfe 9 daidai za a kasance tare da tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Ilela.
Hama! Hama!
Na'am.
Hama!
Kai Haula, kin fiye kira.
A'a, Hama, dole in kira ki fa, kin shiga ɗaki tuntuni kin makale daga ki ɗauko min kuɗi. A'a.
So nake na kamo shirin Albishirinku don na ga lokaci yayi.
Ki ce faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Ni ma fa saurin da kika ga ina yi, in koma gida ne in kunna nawa don in saurari dambaruwar da za yi tsakanin Faruk da matarsa Jamila. Shin kina ganin zai yarda ya auri Nafisa kuwa?
Ke dai bari, akwai rikici kam. Abin da na fi ji ma shine ko kuɗin da Faruku ɗin yayi zai ɗore.
Dama gashi ya cika garin baki so da kyautuka.
Akwai cakwakiya fa.
Gaskiya kan kunna mu ji, kunna mu.
Albishirinku.
Albishirinku masu sauraro, ku kasance da wannan tashar ranar 9 ga watan Mayu 2022 domin ci gaba da sauraron shirin Albishirinku zango na biyar.
Domin sauraron shirin Albishirinku akan wayar salula kyauta, buga lamba 321 akan layin Airtel.
'Ya'yan baba sai na dawo.
To don Allah idan ka fita ka sayo mana gwaiba da agwaluma.
Kin san komai yana da lokaci a rayuwar nan, ko ba haka bane?
Kwarai kuwa na sani.
To amma me yasa kika ce a siyo miki waɗannan kayan marmarin yanzu?
Ka bari idan ka dawo za mu yi magana.
A'a, mu yi magana yanzu kafin na fita, kin ji ko?
Kwanakin baya ka fara magana akan yadda za mu bayar da tazarar haihuwa bayan ɗan da muka haifa.
Eh, haka ne. Na ce ne da ina tunanin amincewa da abin da malam ya faɗa min game da tazarar haihuwa.
Ni ma antinas ta ce min tazarar haihuwa za ta taimaka wa jikina ya huta kafin na sake ɗaukar ciki.
Kuma za ta taimaka wa yaran mu su girma cikin kuzari.
Gaskiya na ji daɗin wannan magana. To amma yaushe kake ganin ya fi dacewa mu je asibiti?
Ai ni ko yanzu za mu iya tafiya.
Mu sani cewa tazarar haihuwa ba ta da illa, mu amince da ita. Mu ziyarci duk wani asibiti mai ɗauke da koren tambari domin samun cikakken bayani kan tazarar haihuwa.
Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta ƙasa tare da tallafin al'ummar Amurka.
Sunana Suleiman Usman, sarkin malaman Toro. Mashahuran malamai na duniya sun amince bayan an yi muhawara mai yawa cewa shi yin alluran rigakafi na corona baya karya azumi. Babban shugaba na masallatan Makka da Madina, a Sheikh Dr. Abdulrahman Ibn Abdulaziz As-Sudais, ya ba da fatawan cewa yin alluran coronavirus baya karya azumi. Shi babban mufti na ƙasar Misra, ƙarin bayanin da ya yi, ya ce idan aka yi wa mutum allura, wani lokaci takan ɗan biyo da 'yan matsaloli na ciwon kai ko zazzaɓi. In har wannan zazzaɓin ya biyo baya ma, mutum zai iya shan magani don ya warkar da wannan zazzaɓi kuma ya biya azumin bayan Ramadan ta wuce.
Yi abin da ya kamata.
Delu, je ki saurari waɗancan kwastomomin. Baban bebi, ya jikin 'yar tamu, me kuma suka ce a asibiti?
Gani na yi zazzaɓi ne kawai, ba sai mun tsaya muna gaggawan kai ta asibiti ba.
Duk irin wannan zafin da jikinta ya yi kamar garwashi?
Ba komai, za ta warke bayan da na jiƙa tawul da ruwa na goge mata jikinta.
Baka san cewa zazzaɓi alama ce ta wani abu da zai iya zamowa mai tsanani ba, sai an yi gwaji za a iya gano damuwar.
Wai, janareto ne nake ji yana wancan ƙarar? Kinga, bari na yi sauri na je na kira bakaniken nan.
Kawai ka samu ruwa mai sanyi ka sheƙa masa. Na tabbata da zarar ka masa haka zai gyaru.
Da Allah ki mun shiru. Janareton ne za a zuba ma wani ruwa?
Imana, ai tunda baka son magance zazzaɓin cizon sauran mu ta hanyar da ya dace, za mu iya bin hanyar da ka bi akan janareton shi ma sai mu ga abin da zai biyo baya.
To, abu mai hikima. To lallai yanzu na fahimta. Zan yi duk abin da ya kamata. Zan yi gaggawan ɗaukan yarinyar nan in kai ta asibiti. A fahimta, a yi abin da ya kamata.
Zazzaɓi na iya zama barazana ga rayuwa idan har ba a nemi kulawa akan lokaci ba, musamman ga yara 'yan ƙasa da shekara 5. A fara da gwaji, sannan a tabbata an sha magani a bisa ƙa'ida. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta tarayya tare da tallafin mutanen Amurka.
Yanzu agogo muna cewa ƙarfe 9 daidai. Lokacin da za a kasance tare da tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Ilela, wanda Alaramma Ibrahim Bala zai ja baƙi, Malam Mustapha Baba Ilela zai yi fassara mana. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukan godiya da yabo su tabbata wa Allah makaɗaici mai kowa mai komi, wadda ya nufe mu a raye kawo safiyan wannan rana cikin ikon Allah. Yau Asabar muna 22 ga watan Ramadan, wata mai albarka, shekara ta 1443 a lissafin mu na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ya yi daidai kenan da 23 ga watan Afrilu shekara ta 2000.